Shirin nazarin siyasa.
Masu zuga gwamna ya tafi, ina ma da za su gaya man gaskiya ya mana gwamnan ya tafi gurin nasu, tunda gwamnan ai ba na mutum ɗaya bane, namu ne na.
Abu kaman wasa, ƙaramin magana ta zama babba. Na ɗaya dai, ni ba mai maganar ba ne, ni action nake so, ba cece kuce ba. Action, zafin aiwatar da abin da ya kamata wanda al'umma za su amfana, ba cece kuce na rigimar siyasa ba.
Karɓa karɓa ba naku bane. Mutum ya duba yadda zai ya taimaki yankinsa, ya taimaki addininsa da komai da komai nasa, wannan shine. Saboda haka ina fata za ku zama jakadu na gari.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Sha'awa Umar ɗan Kana ke yi muku sallama ta cikin shirin namu na nazarin siyasa. Shirin nazarin siyasa, mai sauraro, shiri ne da yake kawo maka batutuwa da ke faruwa a cikin duniyar siyasar Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Wanda muke zaƙulo muku irin wainar da ake toyawa a jam'iyyar da ke mulki da ma ta hamayya. Wani sa'ilin ku ji mu da masana domin fashin baƙi akan abin da ya shafi siyasar ita kanta. Duk dai a cikin tashar tamu ta News Live Radio and TV. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ne jagoran NNPP ba Kwankwaso ba, in ji mataimakin jam'iyyar NNPP na ƙasa Sani Ɗan Masani. Tsohon ministan tsaro Malam Muhammadu Abubakar Badaru ya misalta kansa kan jita-jita da ake cewa zai koma ADC. A hannu guda kuma za ku ji shugaban ƙaramar hukumar Ungogo Honorable Tijjani Aminu Binyaminu Rangaza ya raba tallafi na kuɗi da ma kayan aiki domin bawa ƙaramar hukumar tsaro. A hannu guda kuma za mu iya cewa wannan karin maganan ne ya fita inda ake cewa ban san ana yi ba kunu a maƙota. A yayin da jama'ar Kano suke ta cece kuce kan cewa gwamnan jihar na Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya yi wa madugun ɗarikar Kwankwasiyya butulci, sai kuma gashi mun ji yana yi masa murnar ƙarin shekara. Tsohon ministan tsaro Alhaji Muhammad Badaru Abubakar ya ƙaryata labarin da ake yaɗawa a kafafen sada zumunta cewa yana cikin tattaunawa domin sauya sheƙa zuwa jam'iyyar ADC. A cikin wata sanarwa da ya sanya wa hannu, tsohon gwamnan jihar Jigawa, kana tsohon ministan tsaro Badaru ya jaddada labarin bai da tushe balle makama, kuma wani yunƙuri ne na yaudara a siyasa. Kazalika ya ƙara da cewa yana nan daram cikin jam'iyyar APC wacce ya taimaka aka kafa, kuma biyayyarsa ga jam'iyyar ba ta da wata gargada. Ya buƙaci jama'a da membobin jam'iyyar APC da su yi watsi da irin waɗannan rahotanni na ƙarya da ruɗani, yana mai jaddada cewa yana nan tsaye matsayin ɗan jam'iyyar APC mai jajircewa kuma babu wani shiri ko niyyar barin jam'iyyar. Bari dai mu koma ƙaramar hukumar ta Ungogo, inda muka ji shugaban ƙaramar hukumar ta Ungogo, Honorable Tijjani Aminu Binyaminu Rangaza, ya jagoranci bikin ƙaddamar da jami'ai a ƙaramar hukumar. Ya raba musu tallafi na kuɗi da kayan aiki domin ba wa ƙaramar hukumar tsaro.
So, alhamdulillah, yawa ƙaramar hukumar Ungogo daga mutum ɗaya Allah ya rabauta mu da mutum 110. Ya zama wajibi a mu gode mai girma gwamna wannan dama da ya ba mu a ƙaramar hukumar Ungogo. Ubangiji Allah ya saka mishi da alheri. Idan za ku iya tunawa a kwanakin baya ko kuma lokacin da kuke training, mun je mun kai muku ziyara kuma mun zazzauna da ku ɗaya bayan ɗaya cewa ku zama jakadu na ƙaramar hukumar Ungogo, ku zama jakadu na jihar Kano na gari. In kun tuna mun ja muku kunne akan wannan. To yau gashi rana ta fito, yau rana ce wacce already tuni an yaye ku, yau kuma gashi muna ƙaddamar da ku a matsayin wanda za su je su fara aiki. Delay ma aka samu a mutuwa da aka yi mana.
Ba da haka ba, da tuni yanzu dukkaninku kowanne ya tsinci kansa a wurin da aka kai shi. Karɓa karɓa ba naku bane. Mutum ya duba yadda zai ya taimaki yankinsa, ya taimaki addininsa da komai da komai nasa, wannan shine. Saboda haka ina fata za ku zama jakadu na gari. Sannan ku tuna, duk inda kuka je kuka zaci kanku, ga 'yan sanda nan su zama abokan aiki gare ku, iyayen gida gare ku. Sannan circular ta zo mana cewa dama an kun tuna na faɗa, ran da kuka kammala aiki bai zama lallai mutum a ce a ajiye shi a ƙaramar hukumar Ungogo ba. A cikin ku mutum 110, an kwashi mutum 30 wanda za su tsinci kansu a ƙaramar hukumar Tudun Wada. Saboda haka fata za mu yi muku gaba ɗaya na alkhairi. Yanda kuka fara wannan aiki lafiya, Ubangiji Allah ya sa ku gama lafiya.
Yayin da jama'ar Kano suke ta cece kuce kan cewa gwamnan na jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya yi wa shugabansa, wato madugun ɗariƙar Kwankwasiyya, bitilci. Sai kuma gashi mun hango maganar madugun yana taya gwamnan na Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf murnar ƙarin shekara 63, inda yake cewa: "A wannan rana ina taya murna da zagayowar ranar haihuwar gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf. Ba na manta shekaru da dama da muka shafe a tare tafiyar siyasa, inda ya riƙe mukamai daban-daban masu mahimmanci. Tun farko a matsayin mataimaki na na kusa a zangon mulki na farko inda nake minista, daga bisani kuma a matsayin babban mataimaki na na musamman, sannan a matsayin kwamishina a zangon mulki na na biyu, kuma yanzu haka yana matsayin gwamna. Duk waɗannan matsayi da ayyukan da ya gudanar sun taimaka matuƙa wajen aiwatar da manufofi tsare-tsaren ci gaba a jihar Kano. Ina addu'ar sabon shekaran ta ƙara masa hikima, lafiya da kuma hangen nesa mai kyau." To ka ji fa mai sauraro. Amma a baya-bayan nan muka ji wani martani da ya fitar kan cewa
Sai ka zo ka kawo gwamnan Kano. Haka ne? Kuma mu yanzu shi ne fa kaɗai ya rage mana gidan gwamnati. Masu zuga gwamna ya tafi, ina ma da za su gaya man gaskiya ya bar mana gwamnan ya tafi gurin nasu, tunda gwamnan ai ba na mutum ɗaya bane, namu ne na.
Ka ji fa mai sauraro, mu dai namu shine mu dinga iya bakunanmu kuma mu dinga yi ƙasa-ƙasa, domin kuwa ba mu san inda rana za ta faɗi ba. Fatanmu shine shugabanni su zama tsintsiya guda maɗaurin ki ɗaya domin yi wa al'umma abin da ya dace. Sha'awa Umar Ɗan Kano, News Live Radio and TV.
Shirin nazarin siyasa.